Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Pussy Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka je Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yau ‘yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiyan mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, bi mashi'atillah, insha Allah ta'ala za mu ɗora inda muka tsaya. Za mu tashi kaifa tastadiru ala nafsik min mumarasa ta'adatu sirriya, wai ta ya za ka iya ba wa kanka da kanka kariya dangane da wato wannan matsala ta masturbation ko adatu sirriya ko zinar hannu ko nikahil yadi. Ta'adda adatu sirriya sulukan muntashiran baina mukhtalifil a'mar, wato ana ƙirga ko ana ƙididdige ko an ƙididdige cewa shi wannan masturbation yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka yaɗu a tsakankanin mabambantan shekaru na matasa maza da mata, khasatan shababu wal marahiqin, musamman yara masu tasowa da kuma balagaggu, bi ma'ana waɗanda suka balaga shekara 18, 20 zuwa sama. Wa min asbabi luju'i ilaiha, yana daga dalilan da suke sanya matasa maza da mata karkatuwa zuwa aikata wannan wato masturbation ko istimna'i, takhfifu tutul jinsi, wato ƙarfin sha'awar da take damun yara matasa. Walakin yajibu an tabta'ida anha, sai dai ya zama tilas duk ƙarfin sha'awar mutum, tunda addini bai mamu saka ba haka, dole akwai abubuwa da Allah subhanahu ta'ala ya tsarawa al'umma cewa ko bayansa cewa akwai abubuwan da kamar su azumin nan, kamar abin da ya shafi yawan addu'o'i da dai sauran abubuwa wanda in dai insha Allah ta'ala in dai mutum zai riƙa bibiyar wa'annan abubuwan, da izinin Allah, Allah zai ƙara rage masa wannan kaifin wannan sha'awar. Fahiya laha adid min al-adrar ala siha, wato ita shi wannan masturbation yana da illoli da yawa wanda suke haddasa wa mutum rashin lafiya a tattare da jikinsa. Na'arridu lakum afdal turuq ibti'ada anha, zan bujiro muku insha Allah ta'ala mafifikun ko kuma mafificiyar hanya ko hanyoyi wa'anda in dai mutum ya bi, in Allah yadda Allah zai nisanta shi daga aikata wannan istimna'in. Wa zalika kama warda fi mawqi'ul ma'ana bisiha, kamar yadda muka yi bayani a abubuwan da suke abkuwa ko suke faruwa dangane da wato lafiya. Abu na farko wanda duk wanda Allah subhanahu ta'ala yake son ya kiyaye shi Sannan kuma yake bin shawarwari na malamai da kuma likitoci, to ya bibi wa'innan. Wato istashir ɗabibaka, farko ka ziyarci likita, ka je ka masa bayanin matsalolinka. Hunaka kathir min al-ashkhas, a nan akwai mutane masu yawa, alladhina tadawwaru indahum hala, wanda halinsu bi ma'ana yake ci gaba. Wa huna yajibu tadakhul tibbi, ya zama wajibi mutum ya riƙa ya je ziyarci likita. Bi ma'ana in mutum ya samu ya tsinci kansa yana da ƙarfin sha'awa, to ya je wajen likita, ya je ya wassafa masa, likita, ina da matsala, ina da ƙarfin sha'awa ne. Shi likitan nan, musamman likitan da ya karanci tsarin yanayin abinci na ɗan adam, to zai gaya masa, abu kaza da abu kaza gaskiya ka ɗan rage ci tunda baka da iyali ko tunda baki da aure. Bistisharatu ɗabibin nafsi, sannan kuma ka je ka ziyarci likitan wanda yake kamar wanda ya yi takhassisi, wanda ya zamanto ya keɓanci wato likitan kamar ƙwaƙwalwa, aw mutakhassisan fi sihhatil jinsi, kuma wanda ya riga ya ƙware dangane da abin da ya shafi wato matsala ko lafiyar wato mazakuta ko al'aura, kamar a ce likitan gynae na maza ko na mata. Yatimmu tadriba ha'ula'i mutahassisin, idan ka ci gaba da yin bibiya ko ziyartar waɗannan mutanen wanda sun zamanto ƙwararru ne akan fannin cima da kuma fannin al'aura, ala musa'adati ashkhas, su ne za su iya taimaka waɗannan mutane alladhina yu'anuna min mukhalafati, wanda suke kuka na ƙarfin wannan sha'awar ta ta'allaqu bi sihhatil jinsiya, wanda yake ɗauke ko yake ɗamfare da abin da ya shafi wato lafiyar al'aura ko mazakuta ko kuma farjin mata, misal mukhafu wa yumkinuhum taqdim tawsiyat. To insha Allah in dai mutum yana zuwa, za su riƙa masa gabatar masa da nasihohi da shawarwari da kuma abin da ya kamata ya yi amfani da shi na dangane da abinci. Sai wato abu na biyu, khuz waqtuka, ka riƙi lokacinka, domin Laraba suna cewa alwaqtu kasayf in lam taqta'hu yaqta'aka, sannan kuma idza kunta fi amrin fakun fihi. Wato lokaci kamar takobi yake, idan baka yanke shi ba zai yanke ka. Sannan kuma Laraba sun ƙara ci gaba da cewa wato duk abin da kake ka himmatu a kansa, na lafiya ne, na neman lafiya ne, na kuma kare kanka ne, duk ka nisanta kuma ka kusanta. Yajibu an ta'allama jayyidan, ya zama wajibi ka san wannan sosai ƙwarai da gaske, da matuƙar muhimmanci a tattare da rayuwarka. Annal ibti'ada an hadhihi al'adati sirriya, lalle nisantar wannan aikata masturbation ɗin, sayatlubu minka kathir min waqti, gaskiya zai nema wato lokaci mai tsayi a tattare da kai. Wa yajibu an tatawaqqa'a ru'yatun mutakhassisa fi sihhatil jinsiyya, ya zama wajibi ka tsaya ka dinga addu'a kuma ka keɓanci abubuwan da za su iya wato kwantar maka da hankali, za kuma su iya nisanta ka daga aikata wannan masturbation ɗin, ko ki aikata ko ya aikata, li'iddati asabi, tsawon wasu satuka, awul ashhur, ko kuma wasu 'yan watanni. Bainama tastamiru bil iltiqa'i wa tahaddus, abin da yake tsakanin wato ci gaban ko kuma haɗuwa da abin da ya shafi wannan abin, wa tahaddasa, kuma yawan zance, domin ka zauna kai kaɗai, ka kaɗaita, ke ko namiji, namiji ko mace, to yana kawo wannan tunanin bara na je na aikata kaza. Wa satabda'u fi shu'ur bir rahatil akbar, kuma da sannu zaka iya samu, zaka iya jin wani abu ka ina ma a ce ka je ka samu cikakkiyar hutawa. Yusa'iduka hadha, wannan yana taimakon mutum ne fi an takuna aksaru sidqan, ya zamanto shine ya kasance mafi yawan gasgata wannan abun, wa ta'abir, da kuma yawan furta shi, an mashaa'ir, da kuma abun da zaka iya ji cewa ka je ka aikata wannan abun. Allah ya kiyaye. Sai abu na wato uku, hawil an tashghal nafsaka, kai ƙoƙarin ka shagaltar da kanka. Sayu'addi ihtifazi bi jadwal zamani kamil, ya zama wajibi ga duk wanda yake son ya kuɓutar da kansa da imaninsa da mutuncinsa a dangane da aikata wannan istimna'i, to ya sanya wani timetable, jadawal, wato timetable cikakke, ila taqlili fursatun mumarasati adati sirriya, wajen karanta samun damar da zaka iya tafiya ka je ka aikata wannan istimna'i, namiji ko mace. Ibhas an anshidatin tuhibbuha, ka yi bincike akan wani irin nishaɗi nake so.
Wani za ga Allah masa son karanta jarida, wani Allah masa son karanta littafi, wani Allah masa son sauraron Ƙur'ani, wani yana son ya samu wani littafi haka wanda zai riƙa yin karanta wani labari haka da sauransu. Yumkin an yashmilu zalika tamrin, aka yi tunani a ƙwaƙwalwarka na nishaɗi ya zamanto cewa akwai tamrin, ma'ana kamar wasanni, aw iktishafi hawaya jadida, ko kuma ka yi binciken wasu abubuwa sababbi, aw tahdidi mawa'idi, ko kuma ka ɗaya ka ware wani lokaci daga cikin lokutan da ka samu wanda za ka iya ma'al asdiqa, wanda za ka iya haɗuwa da abokanka mutanen kirki, litanawul isha, domin ku riƙa cin abinci. Aw iktishafi mutahaifin, ko kuma ka yi binciken wani gu inda ake haɗuwa da inda ake yaɗa alkhairi, kana zuwa gun, aw ma'arudatul jadida, ko kuma wasu gurare sababbi, indama tazillu mashghulan, yanda za ka ci gaba ka gushe, bi ma'ana ka ci gaba kana abubuwanka, ka shagaltu da aikata wannan istimna'i, ya ɗauke maka hankali ga baki ɗaya. Fa innaka tuqallu min fursatin mumarasati adati sirriya. Malam ya ce in dai har ka yi amfani da waɗannan shawarwarin, bi iznillahi ta'ala za ka samu ƙarancin samun damar zuwa ka je ka aikata wannan istimna'i, namiji ko mace. Sai abu na wato na huɗu shine ihtamma bi jismika, ka himmatu da lafiyar jikinka. Nizamul giza'i sahi, ya zama tilas ka tsara abinci mai gina jiki mai lafiya. Wa marasatir riyada, da kuma motsa jiki, mufidan, lalle suna da amfani sosai, da jismuka, a jikinka, min nawahil adida, daga wasu abubuwa barkatai a jiki. Binisbati li ashkhasi, dangane da wasu mutane, alladhina yuhawaluna tawaqquf an masu ta'adatu sirriya, wanda suke ƙoƙarin suga sun tsayar da, sun daina, sun dakata da aikata wannan masturbation ɗin, wato istimna'i. Qad yu'addi tarkizin jadidi ala ihtimam bi nafsika, yana bayuwa ne zuwa wani tsari sabo wanda zai himmatu, mutum zai himmatar da kansa ila taqlili ilhai, zuwa karanta aikata wannan istimna'in, aw tawfiri dafi'il muqawama, ko kuma samun wata cikakkiyar dama wacce za ta iya baka kariya dangane da aikata wannan wato masturbation ɗin. Wa yumkin an yuwaffira aidan tarkizin jadid, ya zama tilas ka shirya wa kanka wani jadawali mai kyau da taqatika, gwargwadon ikonka, wa juhuda, kuma ƙoƙarinka. Sai na biyar, wato kun sabura, ka kasance mai haƙuri, mai haƙuri. Ma'ana duk ƙarfin sha'awarka, azumin nan wani Allah ya jarabe shi yana da ulcer, ba zai iya zama ba abinci ba. To ka zamanto cewa mai yawan addu'a, mai yawan tashi cikin dare, kuma a cikin sujada a nan ake roƙon Allah buƙatu. Ka zub da hawaye, ki zub da hawaye. Allah, wannan jarabar da Allah ya jarabe ni, Ubangiji Allah ka yaye man, Allah ka yaye man, Allah ka yaye man, Allah ka hore man in samu mace ta gari in yi aure. Allah ka sa kuma ƙarshen matsalar kenan. Allah ina roƙonka, Allah ka bani miji na gari in yi aure, kuma Allah ka sa wannan ƙarshen matsalar kenan, na daina hararo abun ma ballantana in je aikata. Haka ake buƙata. As-suluku allazi yabdu annahu kharij an as-saytara, wato hankali da hankali idan mutum ya fara, wato zai yi ƙoƙari ya ga ya nisanci duk wani abu wanda zai iya kawo masa wannan matsala. La yatashakkalu bainahu ushbatun wa taha, wanda ba zai iya hararo wannan abun ballantana ya je ya aikata. Wala yantahi sari'an aidan, wato shi masturbation baya kaucewa mutum lokaci guda, sai dai a hankali a hankali, kuma da niyyar cewa za ka daina wannan abun saboda haɗarin da yake tattare da shi. Lidhalika tahalla bis sabr, ya zama dole ka ɗabi'antu ɗabi'a ta haƙuri. Ma'a hadhihi amaliya, tare da aikata wannan aiki na masturbation, iltazim bin natijatin niha'iyya, ka lizimci wato nasara wata ke ta gabaki ɗaya, wa fahama annaka an tasdar bi qaba'i ala tul tariq, cewa kai ka fahimci lalle wannan hanya ce wacce take da haɗari wanda za ta iya kai ka da na sani. Limutabi'ati kullu ma yakhussu an-nasa'i tabbiyya, duk wanda ya bibiyi duk waɗannan abubuwan da likitoci suka yi bayani a kai, nasihohin da suka yi, wa ma'arifati, da kuma sanin kaifa tuhafizu ala sihhatika, ta yaya zan kiyaye kaina da kaina jasadiyan, a ɓangaren jiki, ta yaya zan kare lafiyar jikina da ta mazakutata ko kuma farji, duk dai wani abin da ya shafi jiki, wan nafsiya, da kuma ƙwaƙwalwa.
Wa'innan abubuwan su ne mutum zai yi ƙoƙari ya kiyaye. Haka ma likitocin suka yi nasiha a kai, ta ya mutum zai kiyaye kansa da kuma jikinsa da kuma abin da ya shafi wato ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa. 'Yan uwa masu albarka, wannan su ne dai a taƙaice shawarwarin da likitocin nan suka bada ko likita ya bada akan abin da ya shafi wato wannan matsala ta masturbation. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya. Ubangiji Allah, duk wata matsala da take damun ɗan adam, Allah ya bashi lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.